It is you waiting for when you'll be ready for what you're asking for.
Kai ne kana jira lokacin da zaka sami abin da kake so.
Because whenever you are ready,
Idan kana na shirye,
God cannot say no.
Allah ba zai ce o'o ba.
So there's nothing like divine timing.
Don haka nan ba lokaci da Allah baya tafiya da shi.
He doesn't control that. You controls the season
Kai ne kana tafiya da lokaci na rayuwanka.
of your life. That is why when you are born,
Shi yasa lokacin da aka haife ka,
there are systems in place
akwai abubuwan da aka kimsa
to prepare you for maturity.
a shirya ka domin girmanka.
They said you go to kindergarten.
Zaka je a lokacin da kana yaro.
After that, you come to nursery.
Zaka je nursery.
After that, you come to primary.
Zaka zo primary.
After that, you come to secondary.
Kafin nan ka je secondary.
After that, you go to the higher institution.
Kafin nan ka je makaranta na gaba da
And then when you eventually graduate,
Idan ka kammala karatu, za a baka digiri
they give you a degree that the back is blank.
A da bayan ba komai a ciki.
Only the front is written.
A fuskan ne aka yi rubutu.
The back is blank.
Amma bayansa ba komai ba.
Which means the outcome of your life
Wanda ya nuna cewa duk abin da zai faru a rayuwarka yana nan a tafin hannunka.
is under your mercy. Your life is in your hands,
Rayuwarka yana nan a tafin hannunka, ba wai a hannun Allah ba.
not in the hands of God. Let me say that again to someone.
Bari in sake maimaitawa.
Your life is your responsibility.
Rayuwarka shine aikinka.
There are 8 billion people in the world.
Akwai mutane biliyan 8.
If God had to control the timing and season of everyone, he will get confused.
Idan Allah zai bi da kowanne ga lokacinsa, ai zai birkice.
But he can't get confused, we all know that.
Amma sun cewa ba zai iya birkicewa ba.
But God is too big to be part of our testimony.
Amma Allah ya fi ƙarfin da lokaci zai bi da shi.
Because your testimony has the key that only you can trigger it.
Domin a shaidanka yana da mabudi da zai buɗe maka hanya.
And I'm going to give you two keys tonight and then we're done.
Zan baka makulli biyu da
But before I give you the two keys,
Na zan baku a makulli guda biyu.
Number one, before we go to number one,
Na fari, kafin mu je lamba na ɗaya,
your life is your responsibility.
Rayuwanka aikinka ne.
You are the one in charge. Not
Kai ne kana da iko.
I said that again.
Bari maimaita.
Your life is your business.
Rayuwanka shine aikinka.
Let me say that again.
Bari maimaita kuma.
Your life is under your mercy.
Rayuwanka yana karkashinka.
So what are you doing with your life?
To me kake yi da rayuwanka?
That is a question that you have to answer.
Wannan tambayar da za ku ba da amsa.
Because time is not on your side.
Domin ba ku da lokaci kuma.
And when the time is over,
Idan lokacin ya kare,
there is nothing you can do to extend it.
ba abin da za mu iya yi kuma mu kara maka lokaci.
The question is, what are you doing now?
Tambayar shi ne, me kake yi yanzu?
Second Corinthians chapter 3,
Korintiyawa ta biyu sura 3, Nasi kuma 18.
verse 18. Second Corinthians chapter 3
Korintiyawa ta biyu sura 3 Nasi 18.
and verse 18. If someone have it, please read it.
Idan an samu a yi mana karatu.
Second Corinthians 3 and verse 18.
Korintiyawa ta biyu sura 3 nasi 18.
Take it.
But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord.
Hold on.
Ka saya.
Hold on. He started by saying, "But we all."
Ya ce mu duka.
We all.
Dukan.
With unveiled face.
Fuskan da aka buɗe ta.
Beholding.
Muna dubawa.
As in a glass.
Kamar da muka duba madubi.
The glory of the Lord.
Iko na Allah, ɗaukaka na Allah.
Pay attention now. Don't be distracted.
Mu yi lura, mu natsu.
This is Paul writing to the Corinthian church.
Wannan Bulus ne ke rubuta ma 'yan uwa a Korinti.
He was not writing to the Nigerian church.
Ba wai na rubuta ma ikkilisiya na Najeriya ba.
But we can learn from that.
Amma za mu sami wani darasi daga ciki.
But we all,
Amma dukanmu,
that is his assumption.
Wannan wato tunaninmu kenan.
But it's not all of us.
Amma ba dukanmu ba.
But we all,
Amma dukanmu,
with unveiled face.
Wa fuskan da ke buɗe.
But me and you know
Amma ni da kai mun sani
that some of us, there is veil on our faces.
Cewa wasu mu fuskan mu na a rufe.
Because of how we were raised,
Ga yadda aka girma da mu,
because of circumstances,
da yanayin da muka samu kanmu a ciki,
because of the tradition within our proclivities.
da kuma al'adunmu da muka samu kanmu a ciki.
So Paul is making an assumption
Wato shi Bulus yana tsari ne.
Because he believed that all of us should be on the same chariot moving at the same time.
Ya ba da gaskiya Cewa dukanmu ya kamata mu yi tafiya tare.
But unfortunately, it's not so.
Amma ba haka takan yi.
My prayer for you this weekend
Addu'ar mu a wannan sati
is that while we are following, you will not be distracted to be doing something else.
yayin da muke bi,
I didn't hear that amen now. Now finish it so that you can sit down.
Ka karasa mana da karatu.
Are being transformed in the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord.
Thank you. Now sit down. But we all,
Amma dukanmu,
we must begin to emphasize that everyone should be involved.
Ya kamata mu nanata cewa kowanne mu mu sa kai.
As a leader, one of my responsibilities is
A aiki na shugaba shine
to carry everybody along.
In ja kowanne mutum tare.
But we all, with unveiled face,
Amma dukanmu, da fuska da ke a buɗe.
Paul was saying that because sometimes you think your divine revelation should excite others.
Wani Bulus na a wannan furci domin wani lokaci za mu gan cewa wahayin mu zai sa mutane su yi farin ciki.
But we all, with unveiled face, whatever will cover your face this weekend,
Amma mu duka, da fuska da ke a buɗe, duk abin da ke rufe fuskan ku,
may the veil be removed. Now, he said, we all with unveiled face,
ya ce dukanmu da fuskan mu na buɗe, muna dubawa a kama a madubi
beholding as in a glass the glory of the Lord.
Ɗaukakan Allah.
But it's not all of us.
Ba dukanmu ba ne.
Some of us are beholding in a glass
Wato mu muna duba a madubin nan damuwanmu, wahalarmu,
our sufferings, not the glory.
Ba wai ɗaukakan Allah ba.
Some of us are beholding in the glass
Wato mu muna duba a madubin nan wato a kalubalen da ke, Ba wai ɗaukakan Allah ba.
our challenges, not the glory. Whenever you stand before the mirror,
Idan kana sa gaban madubi,
the only object you should see in the mirror
abin da za ka iya kalla a madubin nan
is possibilities.
Wannan shi ne mai abubuwa mai yiwuwa.
Because when the glory is revealed,
Idan ɗaukakan an bayyana ta,
afflictions are suppressed.
Wato duk wahala zai ɓaci.
But the issue now is,
Amma damuwan shi ne,
I need four people to come.
Ina so mutane huɗu su fito nan.
Four of you come.
A mutane huɗu su fito.
Come, come, come.
Zo, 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 zo. Mutane huɗu.
Now, you, my pastors, you stay here.
To kai ka tsaya nan.
Okay, turn this face
Ka juya haka.
Stay here.
Ki tsaya nan.
You stay here, lady. Thank you. Now stay there.
To, ku kalle su.
But we all,
Amma dukanmu,
Come, the ladies in the choir, come, come, come. So that we can do Come.
Mata biyu daga ƙwaya ku fito.
Line up behind them.
Ku bi bayan su.
Everybody look at me.
Ku dube shi.
This is the church of Jesus Christ.
Wannan shine ikkilisiya na Yesu Kristi.
And Paul had raised a concern
Kuma Bulus ya fitar da wani damuwa
when he was writing to the Romans
da yana rubuta ma mutanen Romawa
that I reckon
ya ce na ba da gaskiya
that the sufferings of this present time
cewa wahalar da na wannan zamani
cannot be compared to the glory
ba za a kwatanta shi da ɗaukaka
which shall be revealed in us.
wanda za a bayyana mana.
So it means even in the midst of the suffering,
Wannan yana nuna cewa cikin wahala A ɗaukakan Allah na nan.
the glory is still present. That looks like a rhema word for someone.
Wannan kamar kalmar da ke zuwa ma wani.
No matter the seasons of the suffering,
Komai yayan wahalar da kake ciki,
it does not silence the potency of the glory.
Bai tsira ikon da ke cikin kalmar ɗaukakan Allah ba.
Your responsibility is to stay alive because the sufferings will soon be over.
Aikinka shine mu zama da rai domin wahalar zai zo ya kare.
But the issue is, we often allow the suffering
Amma damuwan shine amma to da mukan bar wahalar Ya dama wannan a ɗaukaka.
to contaminate the glory. So Paul said, I reckon that the sufferings of this present time
Manzo Bulus yana ce wahala na wannan zamani ba za a kwatanta shi da ɗaukaka wanda za a bayyana a cikinmu.
cannot be compared to the glory which shall be revealed in us. In us.
A cikinmu.
For the earnest expectation
Domin duk marmarinmu
of the creation is waiting for the manifestation of the sons of God.
na halittar Ubangiji suna jiran bayana na 'ya'yan Allah.
You will not die without manifesting.
Ba za ka
And then he said, for the creation was subject to vanity,
Ya ce halitta yana na ƙarƙashin
not willingly, not willingly, but by reason of him
ba wai da son su ba, amma domin dalilai
that have subjected the same,
da ya sa masu adalai a kasa,
in hope that the creation shall be delivered.
Amma da a fata mu cewa za mu
That is one of his expectations.
Wannan shi ne tunanin Allah game da Ya ce
And then he now said that for the sons to be manifested, there is a process.
domin yayan su bayana, Akwai matakai.
And that process cannot be avoided.
Wayannan matakai ba za a ƙetare su ba.
Even the Jesus of history,
Ko kuwa Yesu na a tarihi, kamar da aka gaya mana,
as we are told, said, "This cup, I don't want to take it."
ya ce wannan koko ba na son sha shi.
But without taking this cup,
Amma ba tare da shan wannan koko ba,
there is a glory ahead I cannot partake of.
akwai ɗaukakan da ba zan bayana.
That's why the writer of Hebrews says,
Ya sa mai marubucin Hibrinawa ya ce ko da suke shi ɗa ne, ya koyi biyayya A cikin rayuwar wahalar da ya samu.
though he was a son, he learned obedience through the things which he suffered. And being made perfect, and being made perfect, and being made perfect.
Daga haka a
Okay, he became the author of eternal redemption.
Da aka kammala shi ya zama wanda zai cece
But that's not where I'm going. Where I'm going is there is a divine expectation for manifestation.
Wato akwai abubuwan da Allah yake so ya faru a rayuwarmu.
As a leader here, you have a responsibility
A matsayinka na shugaba akwai aikin da ke
to ensure that whatever you are doing,
a cewa duk abin da kake yi Ya zama dukanmu.
it should be we all. Because if it's not we all,
Idan ba dukanmu ba,
the people following you will become jealous of what God is doing.
Mutane da suke bin ka za su yi kishin abin da kake yi.
The reason is in the process, it wasn't we all.
Domin lokacin da kana bin wannan matakai baka yi tare da
It was just some of us.
A wasu kima ne.
So I want the four of you to walk slowly.
Ina so ku hudun nan Ku zo gaba.
Walk slowly.
Ku zo.
And then the two sisters face the other side.
Ku biyu ku kalle ta.
While they are walking towards me, you are walking towards them.
Yadda suna zuwa wurina, ku dinga tafiya gefen ku.
Very slowly. Very slowly.
A hankali.
Very slowly.
A hankali.
Very slowly.
A hankali.
Now, what is the problem now?
Menene damuwar?
These four are moving towards me,
Wayannan huɗu suna zuwa wurina, Amma su.
but we have lost the other two.
What's going on in church?
Shi ne abin da ya faru a ikkilisiya.